Hausawa na cewa faɗa da aljani ba riba. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo inda za mu nuna muku yadda aljanun suke faɗa. A yayin da muke ɗarɗar dangane da yadda rayuwa za ta kasance tare da AI-powered robots nan gaba, masana sun bayyana yadda wayannan abubuwa za su taimake mu wajen gudanar da ayyuka masu wahala ko hatsarurruka. Yi zamanka a gida, sai ka aiki robot ya ɗebo maka ruwa. Kina da jariri mai hana ki bacci da daddare? Yi kwancenki, robots za ta yi maki reno. Idan an ga abin tsoro a cikin gida, za a iya tura robot a gaba ya yi maganin shi. Bugu da ƙari, babu ruwanka da kayan nauyi idan kana da AI robot. Haka kuma Hausawa na cewa karo da karo sai rago, wai ɗan akuya bai saba ba. To a nan karo da shanu sai robot, kuma mutum ne bai saba ba. To daga baya ga amfani da robot a ayyukan gida na yau da kullum. A bidiyonmu na farko mun ambaci yadda za a iya amfani da robot a wajen aiki, inda za ka iya sa shi ya gudanar maka da aiki kana zaune kana huta. A wannan bidiyon za mu yi bayani ne dangane da yadda ake amfani da AI-powered robots a fagen tsaro, a inda za a iya amfani da shi domin yaƙi na ƙasa da ƙasa. A wannan fagen, tun a baya ƙasar Amerika da China suka yi matuƙar zuba biliyoyin daloli wajen samar da gagarumin military robots, wato robots na soji, domin gudanar da yaƙi na ƙasa da ƙasa. Daga cikin tsarin robots da suke samarwa ya haɗa da UAVs, UGVs da UUVs. Sannan kuma akwai logistic robots da bomb disposal robots. Na ƙarshe kuma su ne exoskeleton robots, wayanda kamar kayan sawa ne da ke ƙara ma sojoji ƙarfi da kuzari wajen gudanar da aiki. A yayin da aka cimma tura robots domin su gudanar da yaƙi da kansu, wannan shine irin abubuwan da zai iya faruwa.
Today, we embark on a mission that will define our future. Your resolve is our greatest weapon.
Amfanin samar da AI robots wajen gabatar da yaƙi ya haɗa da kare rayukan sojoji, inganta ƙarfin yaƙi, inganta bincike da leƙen asiri. Shin ku sojojin ƙasarku za su iya tunkaran irin wayannan soji? A rubuta mana a comment section.